Abu na biyu, abin da yake trending yanzu a ƙasar nan na ƙoƙarin da wani speaker ya yi na jihar Neja na aurar da yara 'yan mata mutum 100 da ba su taimakon 500,000 500, da kuma gwamnan jihar ya ba da 100,000 su jari, da kuma kuɗin sadaki da suka bayar a aurar da yara. Sai gashi an samu suka daga ministan mata cewa ba ta yarda da wannan tsarin ba, a dakatar da shi, kar a yi. To wannan ɗaya ne daga cikin misali da ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya yi bayani bawan Allah nan da Hausa, kowa ya ji yanayin jiharsu da suke ciki, an kakkashe musu mutane, 'yan bindiga, 'yan ta'adda, barayi, 'yan fashi sun kakkashe iyayen yara, duk sun zama marayu, sun girma sun balaga, ba su da kuɗin aure. An zo an nema a aurar da su, ba kuɗin gado, ba kuɗin katifa, ba kuɗin kaza. Asali wata ce ta zo za ta aurar da ‘yarta, aka ba ta taimakon, suka ƙwace kuɗin, suka kashe ubanta. Ta zo tana neman taimakon a taimaka mata bayan da za ta aurar da ‘yarta. Ya bayar, bawan Allah ya sa kwamiti, aka yi masa bincike, aka gano ‘ya'yan nan sun fi mutum ɗari nawa, duk ‘yan mata ne balagaggu, sun kai munzalin aure. Ya ce ga taimakon da zai bayar a matsayinsa na shugaban al'umma da suka dangwala masa ƙuri'a. Ya ce a waro masa mutum 100, ya ce a zo a yi. Sai ga wata wai ministan mata, ita kuma ta zo ta ce ba ta yadda ba. Kuma mun zuba ido, manyanmu na arewa da musulminmu da sarakunanmu da 'yan siyasarmu, mu zuba ido muna gani mutanen nan yaƙi ya ci su, suna cikin talauci. An zo za a rage zaman banzansu da zinace-zinacensu da yadda za su yi da ɓarnar da za su yi in aka bar su ba su yi auren nan ba, kuma wai a zo a hana. Ni ina ga wannan abun kunya ne, gwamnatin Najeriya ta yadda da wannan abu. Abun kunya ne kuma wallahi is a slap on our face as a Muslims mu bari wannan abun ya faru. Ya kamata mu fito mu nuna rashin yardar mu. Kar wata mace guda ɗaya, saboda wata kujera guda ɗaya da take da ita ta siyasa, ta faɗi ra'ayin da son zuciya. Bata tura fa aka mata bincike ba su waye. Kawai wata ka'ida ta Turawa, wai an musu tilas. Ha, mutumin da ya zo yana neman taimako shine zaka ce an mai tilas? Su ba suka zo suna nema a taimaka musu. Yanzu ashe laifi ne idan 'yan siyasan mu suka ɗauki taimako suka ba wa 'yan ƙasarsu? Yanzu ya zama laifi a Najeriya? Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka duba wannan lamari, da kuma mataimakin shugaban ƙasa da duka manya-manyan sanatoci, ku duba wannan lamari, kar ku bar wannan abu ya faru, dan wannan shiga harkar addini ne. Kada wani mai mulki ya shiga harkar addinin wasu. Ita ba musulma ba ce, mu kuma musulmi ne. Da haka don Allah kada a kawo mana fitina a ƙasa. A bari a je a yi wannan al'amari, kuma ba ta da hakkin da za ta hana wannan abu. Muna fatan a yi addu'a Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa, kuma duk abin da zai kawo mana fitina muna roƙon Allah ya kautar da shi. Kuma muna kira ga gwamnatin Neja, aure kan ku je ku yi aure, a gaggayyaci mutane a je ma a yi auren nan, kuma a ci gaba da taimako. Kuma ba su kaɗai ba, duk jihohi, Maiduguri, Borno, Sokoto, duk inda aka kakkashe musu mutane, 'ya'yan nan suka zama marayu, ku ɗauko su ku musu aure, ku taimaka musu, babu wani laifi. Wannan saƙo ne daga Supreme Council for Sharia. Duk malamai an rubuta an aika musu takarda cewa gobe Juma'a duk wanda zai huɗuba ya yi bayanin barrantar mu da wannan abu. Da haka ba ra'ayina ba ne, ba saƙona ba ne, duk musulmi da shugabannin musulmi na Najeriya mun yi ittifaki akan wannan auren, mun yadda da shi, mun aminta, kuma hana shi hana mu aikata addinin mu ne a wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya ba su ikon gyarawa, kuma Allah ya sa su gane, kuma duk abin da zai jawo fitina a ƙasar nan muna roƙon Allah ya sa kada ya faru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.